Alita ta yi ƙoƙari akan cinikin Muhammad Salah, sannan kuma Tottenham na son ɗan wasan nan Brennan Johnson. Tottenham za ta mai da hankali domin cimma yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan nan na Wolves da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, wato Brennan Johnson mai shekaru 22. Bayan Brighton ta sha gaban su wajen ɗaukar ɗan wasa Ansu Fati, ɗan ƙwallon gaba mai shekara 20 da kulob ɗin Barcelona na ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar mai inkiyar Spurs na duba yiwuwar a ƙarshen hada-hadar kasuwar 'yan ƙwallon ƙafa domin yunƙurin ɗauko ɗan wasan na Chelsea na Ingila, wato Conor Gallagher mai shekaru 23. Kulabin na ƙasar Saudiya wato Al Ittihad da shirye-shiryen miƙa fam miliyan 150 domin ɗauko ɗan ƙwallon na Liverpool na ƙasar Masar, wato Muhammad Salah mai shekaru 31. Fulham ta yi watsi ta yin farko da Bayern Munich ta yi mata kan ɗan wasan nan na ƙasar Portugal mai shekaru 28, wato Joao Palhinha. Fulham kuma ta tuntuɓi Manchester United akan yiwuwar cimma yarjejeniya domin sayan ɗan wasan na Scotland, wato Scott McTominay mai shekaru 26, a yayin da suke ƙoƙarin neman wanda zai mai gurbin ɗan wasa Palhinha. Dan wasan tsakiyar na Tottenham da ƙasar Denmark, wato Pierre Emile Højbjerg mai shekaru 28. Shi ma Fulham tana kallon sa a matsayin wanda zai iya maye gurbin ɗan wasa Palhinha da ne ta shahan kuɗi fam miliyan 60. Haka zalika Fulham ɗin da ya shirye take domin ta yi wa Nottingham Forest shiga sauri akan ɗan ƙwallon tsakiyar na Monaco na ƙasar Faransa, wato Yusuf Pepona mai shekaru 24. Bayern Munich ta zanye daga tattaunawa da Chelsea akan ɗan wasa wato Trevoh Chalobah mai shekaru 24 bayan ƙungiyar mai inkiyar Blues ta ƙi rage farashin fam miliyan 50 da ta sanya akan ɗan wasan na Ingila. Ana samun cigaba da tattauna da Manchester United ke yi domin cimma yarjejeniyar aro domin ɗauko ɗan wasan na Fiorentina na ƙasar Morocco, wato Sofyan Amrabat mai shekaru 27. Wani mai sashen duba akan ɗan wasan nan wato Harrison Reed mai shekaru 28, sai dai Fulham kuma ta ƙi amincewa saboda tana Allah Allah riƙe ɗan ƙwallon na tsakiyar da wata sabuwar yarjejeniya. Brentford ta gabatar da ta yi mafi tsada da taɓa yi wajen sayan ɗan wasa da ya kai kuɗi fa miliyan 34 ga ɗan ƙwallon ƙafar nan da PSV ɗan ƙasar Belgium, wato Johan Bakayoko mai shekaru 20. Tottenham ta yi watsi da wani tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley akan ɗan wasan nan na baya na ƙasar Ingila mai shekaru 29, wato Eric D. Dan ƙwallon Ingila na Ingila wato Kieran Davis mai shekaru 25 ya kusa kammala yarjejeniyar koma kulob ɗin Aston Villa a matsayin na dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese. Duk da sha'awar da Real Betis da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas suka nuna, ɗan wasan gaban na Aston Villa na ƙasar Brazil wato Philippe Coutinho mai shekaru 31 har yanzu ya fi son tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Duhail ta ƙasar Qatar. Dan bayan Ingila nan wato Alessandro Bonucci mai shekaru 36 ya cimma yarjejeniyar fatar baki domin shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Union Berlin akan kwantiragin dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Wani bai sha'awar ɗauko ɗan wasan gaban na Southampton na ƙasar Scotland wato Che Adams mai shekaru 27. Suna kuma tunanin yunƙurin ɗauko ɗan wasan nan na gaba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City na Najeriya wato Kelechi Iheanacho mai shekaru 26 a ƙoƙarin ƙarfafa zabin da suke da shi na gwanayen kai hari a yawan wasan su.